Muna da tambaya kamar haka. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya ƙare mu baki da. Yace malam, tambaya ta ita ce, ni malamin makaranta ne kuma ina so na yi aure amma ba ni da kuɗi. Malam, wace addu'a zan lazumta ko wani wuridi domin Allah ya bani kuɗin aure? Abu na farko shine ka ƙara hoɓɓasa wajen neman sana'a. A yanzu ga mai wayo sana'a ɗaya ba ta riƙe mutum. Kar dan kana malamin makaranta kuma kawai kai malintan makaranta za ka yi ta yi. A wannan rashin wayo ne. Wani za ka ga ya je aikinsa ya taso tun ƙarfe 1, amma zai zo unguwa a kafa majalisar hira sai kuma ƙarfe 10 dare zai tashi. Duk wannan lokacin da kake ta hirar lokaci ne da ya kamata ka je kai wata sana'a. Rabawa ake yi. Rabawa ake yi. Wata rana muna hira da wasu 'yan sanda, na manta menene abin da ya jawo hirar akan dokar hana acaɓa. Sai suke ce min, malam, ai mu ma dokar ta shafe mu, ai da yawancin mu mu ma muna kabu kabun nan. Idan muka je muka yi aiki muka tashi da 'yan mashinan mu, mu ma mukan je mu nemi sauran cikon na cefane. To da kafin ai magana cewa a baka wuridi, lokacinka na sana'arka bai wadatar ba, kuma musamman mai ƙananan shekaru. Duk mutumin da ko bai auren fari ba, kai ka san har yanzu matashi ne kenan, yana da ƙananan shekaru. Da haka idan lokacin sana'ar koyarwa ya ƙare, sai kuma ka tafi wata sana'ar. Sana'ar hannu ce, wani kasuwanci ne, sai kuma ka je kai wannan. Wannan shine shawarar farko da ya kamata a fara baka kafin a gaya maka me wuridi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da sahabbai suna kwance a masallaci. Wasu ma suna ta addu'o'i na neman kuɗi kuma a lokacin sana'a ba, da rana tsaka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya ganka lokacin tafiya kasuwa kana masallaci, to farkon abin da yake cewa ka fita ka tafi kasuwa. Haka ya ce da sahabbai, ku fita ku tafi neman arziki, sama ba ta yi wa wani ruwan zinare ko azurfa. Duk addu'ar da zaka yi in baka bi ta da aiki ba, ba za ta yi tasiri ba. Ƙaramin misali, yanzu in kana jin yunwa, mafi girman wuridi mu a wajen mu shine karatun Qur'ani. Zo kai ta tilawa Qur'ani kaga yunwa raguwa za ta yi ko karuwa za ta yi. To karatun baya ci ne? Yana ci. Amma a tsarin da Allah ya yi wa rayuwa bai yi karatun Qur'ani ya hana me jin yunwa ba. Amma idan da zaka samu abincin koyaya ka ci kuma kai karatun Qur'anin, to sai Allah ya ƙara wa abincin albarka sai ya riƙe ka. Amma kwata kwata ka ce ba za ka ci abinci ba, za ka yi wuridi, to wuridi ba zai amfani ba. Da yawa daga cikin sahabbai sun koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam talauci da kuncin rayuwa. Ga zikirin da ya ba su shine Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Wannan zikirin ka rinka yawaita yin sa, ba a ce ka irga ba, ballantana ka ɗau carbi kana ja. Duk lokacin da kake tafiya ka tuno sai ka yi, kai tayi, kai tayi, yadda ka gaji kuma ka tsaya. In ka sake tunowa ka ɗauka ka ci gaba da yi. Sayyidina Ali lokacin yana shugaban ƙasa, wata rana suka gamu da wani talaka ya ce, yau ranka ya daɗe, wallahi daman so nake mu haɗu, kuɗin haya na sun ƙare kaza kaza. Sai ya ce, ba na gaya maka addu'ar da Annabi yake koya mana ba in mun koka masa matsalar rayuwa? Sai ya ce gaya min. Sai ya gaya masa wannan addu'a, wanda asalin addu'ar hadisin Abu Umama al-Bahili ne. Annabi ya shigo ya tadda shi a masallaci rana tsaka, ba lokacin sallah ba. Duk mutane suna kasuwa, wasu suna wajen sana'a. Yace me yasa na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba, lokacin sana'a, wasu suna kasuwa, wasu suna kaza? Sai ce wallahi damuwa ce da talauci da bashi da kaza duk suka taru suka yi min yawa. Sai ce bana gaya maka wuridin da in kana yi Allah zai tafiyar maka da damuwa ka ya biya maka bashi shi ka ba? Sai ya ce gaya mun. Sai Annabi ya gaya masa wannan zikira. To da haka dai, tare da haka mu faɗaɗa tunaninnukan mu wajen sana'o'i, wajen neman abubuwan da za mu rufe asirin kanmu da kanmu da shi. Yau ba wai sai dan abinci ake neman kuɗi ba. Da yawan mutane ba sa ganewa, wani in dai akwai abinci a gidansa to sai ya zo ne kwanciyarsa. Wannan kuskure ne. Yau ba irin jiya ba ce. Jiya in kana ciwon ciki sai a ce je ka Matsa garahuni, a murza masa garahuni. Amma yanzu ka je ciwon ciki ka tafi murza garahuni, to ka kake yi? Kana ciwon ciki, maza ka tafi ka je ai maka scanning, a duba cikin ka me matsalar. Saboda abincin mutanen yau ba irin abincin mutanen jiya ba ne. Cutar jiya in ciki ya murɗe garahuni sai ya warware, amma yau in ciki ya murɗe kila wani chemical ne ka ci a abinci, kila wata gurɓatacciyar iska ka shaƙa, to kana buƙatar sai an gano bakin zaren. So da haka yau ba sai kaɗai dan abinci ake neman kuɗi ba, aƙalla kana neman kuɗi dan lafiya. Abin da da yawan mutanenmu ba su gane ba, duk inda aka ci gaba a duniya, sawa'an ƙasashen Larabawa ne ko ƙasashen Turawa ne, ane wa lafiya asusunta. Saboda duk mutumin da yau kake ganin sa da lafiya, ka rubuta ka aje, akwai fa ranar da zai rashin lafiya tana nan. Da haka mutanen da suka ci gaba ba sai rashin lafiya ya zo ba, tuntuni suna yin me? Asusun rashin lafiya. Wannan kuɗin ina saving ɗinsu ne don ƙila wata matsalar lafiya da za ta iya taso min ko ta taso wa iyalaina. Amma sai kaga mutum ya rayu shekara 50 yana neman kuɗi, yana sana'a, wai sai rana tsaka ya gamu da cuta kuma a zo ane masa bara a masallaci. To shekara 50 da Allah ya baka da lafiya kana ta morarta, baka tuna akwai wannan rana za ta zo ba? Kamar mota ce kana ta hawanta, ai ka san dole za ta ci taya, dole kai mata tanadin in ranar in taya ta fashe ya za a mayar. Mota ce kana ta hawanta, ka san dole bakin manta zai lalace, akwai ranar juyan bakin mai. To in juyan bakin mai ya lalace ya kare ya zo, me ka tanada? To jikinmu yadda ka ga na'ura haka Allah ya yi ta. Yadda mota tana nan tana nan za ta ci inji, za ta fara shan bakin mai, tayar ta za ta fashe, haka kake fa. Kana nan kana nan kafarka za ta gaza, sai ka buƙaci kafa. Ƙila ka karye, ƙila sai an yanke kafar an yi maka ta kaza, ƙila ka zo kana tashi da ƙyar, hawa da ƙyar. Kamar misalin tayan mota ce, ta ci kafa. Ƙila motar nan ta ci gasket, ƙila motar nan ta ci piston, ƙila ta ci kaza. Kai ma ƙila wata rana, ba fata ake ba, amma dai dole ne, haka Allah ya dan adam. Ƙila wata rana zaka gamu da matsalar ciwon hanta, matsalar ƙoda, matsalar kaza. Wata na'ura ce ta jikinka take aiki, za ta gaji. Yo banda ma kira Allah, Allah na tuba malam, gaya mun kamfanin da ya isa yin injin da za a more shi shekara 40. Amma mutum ne zai shekara 80 yana moruwa. Wannan in ba kira Allah ba, dan adam ya isa wannan kirar? Sun Allahi allazi atqana kulla shay. In ba Allah ba da ya iya kera komai ya yi shi da kyau, ba wani kamfani da zaka hau motar su shekara 10 ma kana morarta, da kyar za ku kai dukkanta shekara 10, ai ka mori kuɗinka. Amma kai baka san yau kai shekarar ka 40 ba a taɓa canja maka tafsalanda ba, shekara 40 baka ci gasket ba, shekara 40 ai dole zaka ci. Wannan rashin dabara ne mu ɗauka cewa kawai neman kuɗi ana yin sa ne a duniya dan abinci, da haka da an samu na abinci sai a je a kwanta a yi ta bacci. Wannan ba daidai ba ne ba. Hidindimun rayuwa suna da yawa. Rashin lafiyar nan in ba naka ba, in kana da iyaye suna nan, kuma dole in suka kamu da rashin lafiya fa a kanka yake. In kana da ƴaƴa da iyali suna nan, dole duk abin da ya shafi wani fa a kanka yake. To dole kai baza tunaninka wajen nema, kai ne faɗa can buga can da can. Kuma ka sani akwai lokacin da dole ita shi tsarin Allah yana canja wasu ne da wasu. Yanzu idan ka je kasuwar Kurmi shekara 50 baya, duk wanda suke rayuwa a kasuwa yanzu ba su ba ne. Ɗaiɗai ku ne zaka sa. In ka samu wanda ya shekara 50 a kasuwar, to kuma yanzu kasuwar ba ta yi da shi, fitowa hira kawai yake, ya gama cin rabansa. In sun ga kaje haka ne, in Sabon Gari kaje haka ne. To dama ce Allah yake ba mu. Ka taɓa ka taɓa a kau da kai a kawo wani, ka taɓa ka taɓa a kau da kai a kawo wani. To in ka yi tattali lokacin da ka gama zamanin ka ka kauce, sai kai wani abin kuma ba za ka tagayyara ba. Amma Allah ya baka lafiya, ya baka lokaci, ya baka ƙuruciya, ya baka kaza, kuma duk jira kake maka wani abu bayan wannan, to me zai maka? Ai da wannan duk ake neman komai. Da lafiyar nan ake neman kuɗi, da ita ake neman ilimi, da ita ake neman mulki. Kai duk baka nemi komai da taka ba, kai ta hira a gefe a bakin titi, sai da ta ƙare sannan ka zo kai wa wani kuka. A'a, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Da haka ina baka shawara a matsayinka na matashi mai ƙananan shekaru, ko da tunaninka zai tafi zuwa ga wuridi, kafin wuridi akwai abubuwan da ya kamata ka yi tunaninsu. Kai saurayi ne yanzu, duk wani saurayi bai fi ka ba.
Duk wani saurayi idonsa biyu ne kamar naka, hannunsa guda biyu ne, ‘yan yatsu biyar biyar 10 kamar naka, ƙafarsa biyu ce, ‘yan yatsu biyar biyar kamar taka. Daka yadda samari za su fita su tafi gari kaza don neman kuɗi, su tafi makaranta kaza su yi ilimi, su kaza, kana da wannan damar, don me ba kai ba? Sai kawai kana zaune sa'anninka su zo su kere ka, suna hawa motoci, kai kana zaune a bakin titi. Kai ka gwammace ka ce musu a dawo lafiya, kai ka zo ka ce a baka kaza. Wannan wani irin tunani ne? In kai haka baka ba wanda ya zalunce ka, kai ka zalunci kanka. Zo kai ta hira kana zagin mutane, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba wani wanda ya kowa, wallahi kai ka zalunci kanka. Su wani sun yi kuɗi sun ban mu, kai ka bar kanka a baya. Ba wanda aka haife shi duniya da cek ɗin kuɗi, ba akwai wanda ya zo da ATM card. In ka jan cewa ne yana da account kaza, a duniya ya yi su. Wane yana da ATM kaza, a duniya ya same su. Yadda ya zo tsirara haka ka zo tsirara, ba da komai, ba ka da komai. Kuma wadata da kake gani ana gada kuma ana nema. Zai yi wane shi arzikinsa gada na gado ne, amma kaso 85 cikin masu wadata ba gada suka yi ba. 85 ba gada suka yi ba, nema suka yi. Wanda suka gada ɗin ba su fi mutum 5 ba cikin 100, kaso 5 cikin 100. Ko wanda suka gada ɗin kaso 10, amma wanda da suka gada ɗin ma gadan ya zauna, to ba su fi 5 ba. Galibi ko gada kuɗi kai ba sa tsayawa. Shi yasa akwai ƙabilun da a Najeriya in suka ci gado na iyayensu ba sa haɗa kuɗin gadon da kuɗinsu, saboda su sun canfa ma kuɗin gado ba sa albarka, lalacewa suke. Amma abin mu a arewacin Najeriya akwai wanda ma zaman gado suke yi, jiran ma shi a mutu a ban masa yake. Alakar giwa a ce mu sha nama. Ni samari ana cewa wai ina lamba 5 ɗinku mai tsaron gida, wai ubansu mai tsaron gida. Yau nake gani wallahi a social media an sa wani gabjejen gida ne, na kasa gano ko a Kano ne ko a ina ne. Abin da aka rubuta a Facebook ne, babansu bai daɗe da mutuwa ba suna rusa gida. I ɗayan biyu ne, ko suna rusawa sun siyar, ko ba haka ba, kila shi shekara 40 ya yi gina gidan, amma su yau ba su kai kwana 40 ba sun rusa. I ai rashin kuɗin gado kenan, ba a san zafin su ba. Ko kuma a'a, su ginin ya yi musu tsufa, su suna so su yi nasu irin na wanda ya dace da nasu, su modernizing ɗinsa. To duk wannan dai yana aje maka darasi ne. Kar ka dogara da wani, ka dogara da me? Allah da kanka. Duk abin da Allah ya wa kowa ya maka, ba kuma wanda Allah ya turo shi da wasiƙa cewa wane zai zama kaza, duk fafutuka ce aka zo aka yi. Kuma Allah ya yi alƙawari ya ce duk wanda ya nema zan bashi, duk wanda ya nema zan bashi. Larabawa suka ce man jadda wajada, duk wanda ya nema zai samu. Bahaushe ma ya ce mai nema yana tare da samu. Wani Balarabe ya ce bi jiddi la bi jaddi kulla majdi, wa hal jaddun bila jiddin bi munjidi. Yace duk abin da kaga na samu ƙoƙari na ne, ba kakana ba. Shin mai kaka yana iya maka abu ne in baka yi aiki ba? Kaka ba zai maka ba. Sai dai a ce Allah sarki, jikan wani ne fa. Yanzu akwai wani mutum da nake ganin sa shiri shiri, in ya fito social media sai wa kansa kirari shine jikan Kundila. Kun san Kundila wani tsohon attajiri ne da aka yi a tarihin Kano. Idan aka rasa mai siyan kadara a Kano shi ake nema. In kadara Kundila bai iya siyan ta ba, to ba wanda zai iya siyan ta a Kano. Shine har Bahaushe yake kirari ya ce abu ya gagaru Kundila, to ya an kai ƙarshe. To amma yana nan shi wani shiri shiri ne, sai wa kansa kirari shine jikan Kundila, amma yana nan cikin talauci. To da haka wanda ya san tarihin Kundila in ya kalle shi ya ji tarihi sai ce ka wannan dai to abin tausayi. To da haka dai bawan Allah ka dage ka yi ƙoƙari ka yi duk dabarun da za ka yi na nema. Sannan wata hikimar Allah, mu rinka tafiya da zamani. Yanzu wani idan an ce za a yi sana'a, ai kaza kaza kaza, wani sai ya tunano kila wata sana'a ta shekara 20 baya, kila wannan sana'a yanzu ba za ta ci ba, ta canja. To abin da ake so duk lokacin da ka samu kanka a zamani, ka tsaya ka kalli zamaninka. Kai ba wai zamani ba, ko gari ka je neman kuɗi, ba kawai takamar ka zo gari kawai sai ka sai abin da ka ga dama ka kasa ba.
Mutanen garin suna so ko ba sa so? Yana daga cikin abin da yake min takaici. Ina matuƙar jin haushin wannan. In je Lagos in tarar da mutanenmu wai yankan farce yake a Lagos. Wai ya zo yana shushaina a Lagos. Wallahi ina matuƙar baƙin cikin wannan abu. Yanzu duk ka yanke farcen mutanen Kano, haka tafi Lagos yankan farce. Kai, wani ma saboda lalacewa fa har ƙasashen Laraba suke tafiya yankan farce, wanda su Laraba ba su san wannan sana'ar ba, kwata kwata ba su santa ba. Sana'ar yankan farce su ba su santa ba. Matansu suke musu a gidajensu, amma sai ya tafi yana kalkal kalkal. Wani abu ne tuno mun, wani abokin karatunmu ne a Sudan, da ya burok sai ya tafi yankan farce, ya ɗau almakashi kuma bai iya ba. Wallahi kawai ya shiga unguwar Larabawa yankan farce, wani Balarabe da kasada ya miƙa masa hannu. Shi ko ya ɗora Balaraben na almakashi. Balarabe ya fara jin ana cin namansa, yana fork, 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 ba a yi sama sama, a yi sama sama, shi ko sai dadara yake. Wani mutumin wani gari ne, shi ma ba zan faɗa ba. Kasada. Mutanen kudu suna zuwa arewa, amma dan Allah in suka zo arewa irin waɗannan sana'o'i suke? Suna marketing survey, sai sun bincika me kasuwa take ciki. Ba duk ɗan kudu ba ne yake zuwa arewa fa da kuɗi. Wasu su ma motoci suke biyowa irin wannan waju ɗin su zo su ma fa. Da yawan Inyamuran da suka shigo garin nan fa da jeans ɗinsu ƙwaya ɗaya suka zo su ma fa da riga. Amma da suka zo ba su shiga da ka ba. Wani ya fara da yaron shago, wani ya fara da dillali, wani ya fara da ɗan kayi nayi, duk da haka suke fara. Amma kawai sai ka tafi wai akwatin wankin takalmin tun daga Kano ka shirya shi ka tafi Lagos da shi. To ka san mutanen Lagos suna buƙatar wankin takalmi ne? Wallahi idan na je Lagos ko Abuja har in dawo bana karkaɗe takalmina. Saboda su ƙasar su ma ba irin tamu bace, kaya ba sa ƙura a can. Amma kai kawai ka tafi wankin takalmi, wankin takalmin su suke buƙata? Wannan gidadanci ne, kuma da ƙarfinka ka ce za ka tsaya irin wannan sana'o'i ba daidai ba ne ba. Galibin irin waɗannan sana'o'in asalin sirrinsu sana'o'in ɗalibai ne. A lokacin da ake karatun allo, to a lokacin ba bara, asalin karatun allo ba bara a cikinsa. To da haka akan riƙi sana'ar in ci abinci in zo karatu. An gane ko? Da haka mai karatun allo da ya ji yunwa sai ya tashi sai ya ɗauki akwatinsa na wankin takalmi ya ɗan zagaya ƙas ƙas ƙas, da ya yi wankin takalmi ɗaya biyu ya samu kuɗin cin abinci sai ya zo ya ajiye, sai ya ci abinci sai ya ci gaba da karatu. Galibi sana'o'i ne wanda daman su ba a yi su don ai kuɗi ba, sana'o'i ne na su taya ka ka cimma wata buƙata ka yadda su. Shi yasa ɗaiɗai ne zaka samu gardin da ya karatun allo bai iya ɗinkin hula ba da kwaɗo da linzami da yankan farce da wankin takalmi, amma ba sa ɗorewa waɗannan sana'o'i. Amma kaga mutum wai da iyali wai yana wankin takalmi ko yana wannan, ba sana'o'in wannan ba ne ba. Ya kamata mu gane wannan. Kamar a zamanance ne yanzu samari wanda suke da wayo, ɗalibi idan yana karatu yana da waya, to sai ya samu data da yake siyarwa da mutane. Kaga ita ma sana'a ce ta taimaka maka kai me kai karatu dan ka dan samu kuɗin mota, kuɗin siyan hand out. Ko kaga ɗalibi yana da ƴar kwamfuta ya koyi typing, idan ɗalibai ƴan uwansa za su yi wani aiki na typing sai ya karɓa ya tafa musu, a je a printing out, ya samu ɗan kuɗin shiga mota ya je makaranta. To irin wannan su ne. Da haka irin waɗannan sana'o'i asali ba sana'o'i ba ne wanda za su riƙe ka, a'a, sana'o'i ne da za su taimaka maka ka tsallake wani rami da yake gabanka ko na ilimi ko kaza ko kaza. Amma da ka samu kanka to sai ka baza ƙwaƙwalwarka da kwanyarka da fasaharka wajen neman sana'ar da za ta riƙe ka. To sannan yana daga cikin rashin dabarun wani lokaci rashin tattali. Idan lokacin da muke samun kuɗi sai mu ta fantamawa, mu ta fantamawa, ba wani samu da yake ɗorewa, babu shi. Idan kana samun kuɗi rabawa kake, kana saving, kana ajewa, kana buɗe wata harkar, kana buɗe wata harkar. Akwai wani babban attajiri a garin nan da na bashi shawara, ba zan faɗi sunansa ba shi ma, amma da na faɗe shi kun san shi, yana da abubuwa da yawa. Na ce masa, "Alhaji wane," ya ce, na ce, "Ka san lokacin da muka tashi a Kano," abokina ne, zai girme ni da kaɗan. Lokacin duk wanda ya san Kano shekara 35, 40 baya, ka san babu supermarket supermarket a Kano, ƙwaya biyu ne rakin rak a Kano.
Sahad ne da Zango. Sahad a lokacin ba sunansa Sahad ba, sunansa me? Fahad. Farkon sunan Sahad Fahad sunansa. Amma lokacin yaƙin Gulf, faɗan Saddam Hussaini da Iraki da Kuwait da Amerika, to lokacin Sarki Fahad ne sarkin Saudiya. Ita kuma Saudiya a lokacin ta goyi bayan Amerika. To mutanen Kano sai suke so su yi zanga-zanga, su yi bore. Sai Alhaji Mai Sahad sai ya canja daga Sahad sai mai da shi Fahad, gudun kar su afka masa. Dan sunan Fahad sai su ɗauka kamar nasa ne a wautan mutanenmu. Wannan shine asalin canjawa Fahad Sahad suna, ya koma Fahad ya koma Sahad. Mai Sahad Store da Mai Zango Store tare suka yi tashi. Bal a lokacin Mai Sahad Store, Mai Zango Store ya fi Mai Sahad Store, domin sai ka ci kaɗan binni kake zuwa Zango Store, sai ka ci kaɗan binni. Amma kun gano har yau Mai Sahad ana gogawa da shi, Zango kuma ya zama tarihi. Ba kowane ya san ma Zango ba, dan yara 'yan shekara 25 ba san Zango Store ba, ba san ta ba. Kun san me yasa? Me sirrin? Sirrin shine Mai Sahad ya fi Mai Zango dabarun nema da bubbuɗe branch. Nake gaya wa shi wannan abokin nawa, nace in ka lura da wannan, haka kawai ina zaune ne wannan tunanin wallahi ya zo min a ƙwaƙwalwa. Saboda shi komai da ka sani a duniya yana da kaddara kamar ta ɗan adam. Ko shago ka buɗe, yadda ka san an haife ka rana kaza za ka mutu wata rana, to shi ma shagon naka haka yake. Akwai ranar da in ajalin shagon ka ya ƙare, ba kayan ne babu ba, amma za a daina zuwa, saboda Allah ya juya kasuwar, ajalin ya ƙare. To idan kana da wayo, in yau ka buɗe kasuwa a waje kaza tana ci, to abin da take baka je ka buɗe a wani waje kaza, abin da yake baka je ka to ko nan ya mutu nan bai mutu ba, nan ya mutu nan ya fara nan, to sai kaga in kana da tsawon rai ba za a daina yayin ka ba, ba za a daina yayin ka ba. Yanzu asalin Sahad Store akwai wanda ba su san shi ba. To asalin Sahad Store yana nan a Mandawari. Asalin Sahad Store yana nan a Mandawari. Amma yau Sahad akwai Abuja ma ba ɗaya bace. Jihohin da Sahad suke ga sunan da yawa. Wannan shine dabarun nema a rayuwa. Duk lokacin da Allah ya kawo ka zamani, to ya zama kana da wayo, kana da dabaru, kana kallon abubuwa da idon basira. Kar ka zo kana rayuwa a duniya amma kamar mataccen da aka binne a kabari. Baka iya juya wani abu, baka iya tunani da kwakwalwarka, baka iya sanin ya zan in gina rayuwata, ya nake so in zama nan da shekara kaza. Baka iya hararo jiya ya nake, yau ya nake, ya nake so kuma gobe in zama. Wannan yana daga cikin abubuwan da zaka ga hatta wasu 'yan kasuwan mu fa a irin wannan ba su da wayo. Kawai shi ɗan kwari ne, yana nan a kwari. A'a, ka yi ƙoƙari ka fita, ka je ka yi investing kuma a Singa, ka zo ka yi investing kuma a Dawanau. Kuma shi kasuwanci yake yi na ya gada a wajen iyayensa. A'a, akwai kasuwanci na zamani. Shi kasuwancin zamani amfaninsa yana da ƙarancin wahala kuma an fi samun kuɗi da wuri. Amma kasuwanci irin na da na bin kasuwar ƙauye, ka bi Ladin Makoli, ka bi kaza, ka bi ka haba da Allah, an wuce wannan zamanin. Yanzu ina ma security da kake da shi na kai ta yawon wannan kasuwannin? Ina lafiyar titunan da zaka rinka shiga mota kana sa kasuwa rayuwarka a haɗari irin wannan? Ai babu, an wuce wannan. Kai yanzu ko oda ka je China da kanka fa an wuce wannan. An wuce duk irin waɗannan abubuwa. Manyan kasuwa suna zaune a shago, a ofis suke bubbugawa, suke haɗa manyan kuɗi. To haka ya kamata ana ba da horo na kasuwancin zamani. Duk lokacin da kake kasuwanci ka ɗauke shi a matsayin sana'a shine hanyar, to duk lokacin da ka ji za a yi wani training, je ka biya kuɗi a koya maka dabarun. Duk manyan 'yan kasuwan nan da kake ji a ƙasan nan, ba sai na kama maka sunansu ba, a cewa da mai kuɗin Afirka har yanzu bai wuce ana wani training na kasuwanci a wata ƙasa ya je a zauna a koya masa ba. Har yanzu ba su wuce wannan ba. Dabarun nema, ga wani sabon kasuwanci da ya zo, in an yi kaza za a samu kaza a cikin lokaci kaza, ana tsammanin za a yi kaza. Har yanzu ba su wuce wannan ba. To ina ga kai kuma a matsayin kana saurayi, kana matashi. Wata rana wani sirikin wani babban ɗan kasuwa, ba zan faɗi sunansa ba, ya zo wajena, sai yake bani labari, ya ce, "Malam, kaga wani da kake ganin sa?" Ya ce, "Wallahi Fafutukarsa za ta baka mamaki. Kai, in takaita muku, Dangote ne, Dangote ya ce in ka ga yadda yake struggling a rayuwarsa, bai da lokacin hutu. Daga waje kaza zuwa waje kaza, yanzu a rana ɗaya sai ya ce maka zai je ƙasa uku. Ya je can ya duba kaza, ya je can ya duba kaza, ya je can ya duba kaza. Wannan dukiyar da aka baza ta, za a koma a kwanta ya bacci? Kuma fa an gama nema, kai ganin ka gani kake da ka je ga kamarsa sai ka kwanta kai me? To shi babba ka fi shi bacci, wallahi ka fi shi bacci. Dan kai yanzu sai ka kwanta tun bayan isha kai ta bacci sai an ce a salatu. Wallahi ba zai iya wannan baccin ba. Ba wanda ya kai irinsa da yake irin wannan baccin a rayuwa, babu shi. Bahaushe ya ce yaro ɓata hankalin dare kai suna, man ɗalabal ula sahiran layali. Duk wanda yake so ya zama wani ya kwanta ya ta bacci a duniya, ba a yi, ba a yi. Ni na san da yawan attajiran da in kana so ma kai waya da su sai tsakar dare, ballantana masu mulki. Bal makarul laili wan nahari, da dare ake kulla ake kwancewa. Kaga mutum ya kwanta yana ta bacci, talaka ne kuma wanda ya auri talaucin da so yake ya dimanta cikin talaucin. Tun farkon dare kana ta shirƙar bacci har ƙarshen dare, alagawa ta wallahi duniya za ta tafi ta bakka. Haka lalle matasa mu dawo mu yi tunani wanda ya kamata, mu baza tunaninmu, mu baza hankulanmu. Tabbas akwai matasan da zaka ga suna da future, suna da tunani mai kyau. Wani zai ce maka ya shiga Abuja fafutuka kawai ya shiga. Me ka je? Ya ce wallahi malam, kawai nema na fito, nema na fito. Kwanaki ake bani labarin wani burkila da ya tafi Abuja aiki. Ya ce bai manta ba ranar da ya shigo Abuja ya je neman aikin birkilanci, ya je gindin wata plaza a ɗauke shi aiki, lokacin ana gina ta, aikin faɗi ban ƙasa, aka ce ba za a ɗauke shi ba. Amma yake ba da labari yau gashi shi ya mallaki plaza, ya yi kuɗi har an zo za a siyar da ita ya siya. Yake ba da labari. In ya zauna a garinsu zai haka? In daga inuwa zuwa inuwa yake bi zai zama haka? Ba zai zama haka ba. Kuma bai fika da komai ba. Wato wata rahamar Allah, idan an yi boko ana kuɗi, amma akwai da yawan da suka yi kuɗi ba da boko ba. Ya ka karka taƙaice tunaninka, ni yaushe zan zama mai kuɗi bayan ban yi digiri ba? A gaya maka Bill Gates ya yi digiri? Bill Gates ba shi da digiri. Allah ya ji kan Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata. Yana da digiri? Digiri irin namu na samari na yau? To irin waɗannan abubuwan mu rinka baza tunaninmu. Kowa da inda Allah ya kaddara masa zai yi arzikinsa, wani ta sanadiyar karatun zamani ne. Kar ka dage ka ce dole sai an yi karatun zamani. Shi a rayuwa mutum baya komai shine asara. Ko wajen tarbiyya wasu iyaye suna samun matsala, dole ƴaƴansa duka sai sun yi digiri. A'a, wani ba digiri ba, ba da boko Allah yi zai ci ba. Kai shi kasuwa, kai shi wajen sana'a. Amma ka bar yaro yana yawo a titi, a akwai matsala. Kai ma ka zauna baka komai a wannan duniyar, to akwai matsala. Wannan shine babban insecurity. Duk wani ta'addanci da ka ji ana faɗa, wannan ne mafarinsa, zaman banza shine mafarinsa. Domin matuƙar mutum zai zauna yana zaman banza kuma zai ci zai sha, to mugun tunani zai zo masa. To a lokacin duk wata fitina in ta zo jiranta yake, stand by inji ne na tada kowace iriyar fitina. Zaune gari banza ai su ne inji stand by na tada kowace iriyar fitina. To da haka mu yi ƙoƙari mu zama makamashin gina al'umma ta hanyar yin abin da ya dace. Duk lokacin da ka fita sana'a, to ka ɗauke wa al'ummar ka ƙalubale mai yawa. Kai dai yanzu ka fi ƙarfin ai amfani da kai wajen a tada fitina. To inda kai za ka yi haka, wancan zai yi haka, ni zan yi haka, mu za mu yi haka, shikenan duk wanda ya zo yake neman a taya shi wata fitina, babu, kowa yana abin yi. Ta masu magana suka je, duk wanda ka je ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe, bai aje komai a tsakiya ba ne. In saurayi yana sana'a, bai da lokacin da za a yi fitina da shi. Ya san ciwon kansa, ya san amfanin dukiya, ya san nemanta, ya san zafin tara ta. To ta yaya za a yi amfani da shi a ce a je a cinna wa gidan wani wuta ko a cinna wa kasuwa wani wuta? Ba zai yadda da wannan ba. Ya san in aka ƙona kasuwa kaza, shi aka fara cuta, wajen sana'arsa aka lalata masa. So da haka da Allah samarinmu ya zama muna da tunani mai kyau.
Mu daina zama masu bagidajen tunani. Samari a kudu suna ci gaba, suna yi mana nisa, mu kuma kullum muna baya, muna baya. Idan da za a ɗebo sa'anninmu masu shekaru irin namu daga kudu, sai a ga su ne manya a yankinsu ta fuskar manya-manyan kadarori da suke da su, ta fuskar manya-manyan kamfaninnika da suke da su, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. Amma mu ba mu da wannan tunanin. Wani zai ce ai gwamnati ba ta yi mana ba. Su gwamnatin ce ta yi musu? Gwamnatin Najeriya duk ɗaya ce, ita ce a kudu, ita ce a ina? A arewa. Duk ɗaya ne. Balma sata a kudu ta fi a ina? Wallahi ta fi a arewa. Ƙila zai iya yiwa dole uwan naƙi su ana tirsasa su suna wani abu. To daman ba zai yiwu ba yadda za ka ja jaki ka ce haka za ka ja rago ko za ka ja abin nan ko za ka ja zaki, ba zai yiwu ba. Dabbar dawa tana da ilimi, shi yasa ita ba a tsare ta, tana da wahalar sarrafuwa. Amma dabbar gida me yasa take sarrafuwa? Saboda jahila ce. Da haka ko cutar ka za a yi, in kai jahili ne yafi sauƙi a cuce ka. Amma idan kana da ilimi zai wahala shi kansa wanda zai cuce kan ka bashi aiki, dan kan ya kife ka sai ya sha wahala. Wannan shine kawai bambancin mu talakawan kudu da talakawan arewa. Talakawan arewa kila akwai jahilci da yawa, jahilcin da aka gadan mana da wanda muka gadan wa kanmu. Talakawan kudu suna da ƙarancin jahilci ba kamar mu ba. To da haka su suna da wahalar kila a yi musu murɗa-murɗa irin yadda mu ake mana. Amma dai ka sani, irin yadda gwamnati ta watsar da al'umma a arewa, ta watsar da al'ummar kudu su ma gwargwadon irin nasu dabarunsu da hoɓɓasansu da zaburarwar iyayensu da kyakkyawar tarbiyya da haɗin kan community, shi yasa suke yin abin da ya fi namu kyan gani. Su kaga ba yadda za a yi mutum ya je yana sayan musu da ƙwaya a unguwarsu su ƙyale shi, ba su yadda ba. Amma mu yi yau nawa ne masu sai da ƙwaya a cikin mu? Mu muke gaya musu ma za a zo kame. Suna sai da ƙwayoyi, muna zuwa roƙon su ragon suna. Suna zuwa suna sayan mana da ƙwaya, amma su za su zo su zauna a sahun gaba a sallah, kuma mun san masu sai da ƙwaya ne. Na kaga ba mu san kanmu ba, mu san kanmu ba. Su a can ba za su yadda da wannan ba. Na ɗaya kenan, ba za su taɓa yadda su ga wani yaro a society su yana zaune baya zuwa makaranta ba ko baya sana'a, ba za su yadda ba, saboda sun san in dai suka bar wannan yaran to gaba ba za su taɓa zaman lafiya ba. Amma mu a unguwanninmu za ka zo ka tarar da yara suna zaune daba-daba tun daga safe da suka fito daga gidajensu har magariba ta yi, ba san ina za su ba. Kowa ya zo wucewa yana kallon su. To billahi lazi time bomb ne. Ku kun tafi kun nemo kun dawo, su kuma suna zaune. Da daddare su za su tsallako gidajen ku su kwaci waya, su doki wancan, su matsu wancan. Me ya ja? Kun zura musu ido. Wasu 'ya'yan marayu ne, akan naira dubu dubun da za a yi karo karo a unguwa a kai su makaranta, kowa ya watsar da su. Kuma dole in suka dawo da 'ya'yanka za su yi abokantaka, dole wajen hirar su ɗaya. Kana ganin kamar ba matsalar ka ba ne, matsalar ka ce. Dole in baka taimake su ba ka zo kai doguwar takarda a katanga, kuma ka ɗauko buzu daga Agadas ya tsare ka. Wannan kuɗin da kun yi karo karo a unguwa kun haɗa kun kai su makaranta, ba ku da buƙatar ku yi dogayen katangu, ba ku da buƙatar ku ɗauko buzu ya zo ya muku gadi. Billahi lazi irin waɗannan matasan in aka ba su kulawa ma su za su tsare unguwanninsu, ba su yadda ba. Amma yau su suke zama matsala ga unguwanninsu, ga iyayensu, ga maƙotan iyayensu. To wannan shine bambance bambancen mu da mutanen kudu. Ba zai taɓa yiwuwa su ga 'ya'yansu suna yawo. A'a, kar ka ɗauka duk inyamurin da kaga yana da yaro a rumfarsa inyamuri wai ɗan uwansa ne. A'a, a unguwa kawai dattawan unguwa za su ce, wane a arewa me kake yi? Ai kasuwanci kaza kaza. To ka tafi da ɗan wane, kuma dole ka tafi da shi. Kila kai ma haka aka yi maka ka zama wani. Kuma in ya zo da yaron dole ya kai shi ƙungiyar inyamurai ta garin a yi masa rijista. Ya ɗauko ne daga garinsu ya kawo shi Kano, dole ya je ya masa rijista a ƙungiyar inyamurai ta Kano. Sun san inyamuri wane yau ya ɗauko ɗan uwansa wane. An san kasuwancin da yake yi, an san samun kasuwancin, an san rashin sa. Da haka in shekara kaza ta yi, dole ne ya ba wannan yaron yanci, ya yanta shi. In yaron ya yi masa sata, zai kai shi ƙara wannan ƙungiyar, kuma wallahi sai ya biya.
Ko ɗan uban waye kuma za su tursasa shi sai ya biya shi. Ba kira ba abin da zai ci gawayi. Amma kai ma in shekarar ka ‘yanta shi ta yi, ko ka fi kowa kuɗi sai ka ‘yanta. Dolanka. To da haka suke tarbiyyar al'ummarsu, suke taimakon junansu. Amma yau zaka samu mu a cikinmu ne, idan mutum ya yi kuɗi a gidansu ma iyayensa tsoronsa suke ji. Zai ɗauki ƙaninsa ya kai shi kasuwa, shekara 20 yana nema masa kuɗi, ba fansho ba giratuti. In yau ya faɗi ya mutu, yaron nan ko silai 5 ba za a bashi ba. Kuma yaron yana tsoron ya magana, in ya magana uwarsa ta ce ka yi haƙuri ka bi shi, ɗan uwanka ne. In ya mutu kuma shi ya ci ƙuruciyarsa ya tashi a tutar babu. Kuma in yaron ya yi magana an ce shekara za a yi lissafi, in shekarar ta yi ba a yi lissafin ba ya magana kuma a kore shi, kuma ba kotun da ya isa ya kai, daman ba da ofa aka ɗauke shi ba. Wannan zaluncin Allah zai basu? Ba zai ban mu ba. Wannan cutar da muke wa kanmu da kanmu, Allah ba zai ban mu ba. Shi yasa shi ma yaron in ya samu dama kwana ɗaya biyu ya ga wasu kuɗi kayi galala da su ya ɗebe. Shi yana son ya cuce ka, kai kana cutarsa. To ta yaya rayuwa za ta yi albarka? Ko da su kuna ganin ba musulmi ba ne, amma tunda suka yi riko da sunnar rayuwa, to ita duniya ta wanda ya neme ta ce. Lahira ce sai ka je da imani, amma duniya duk wanda ya riga ka kwanciya ya riga ka tashi. Da haka ya kamata mu faɗaka mu gane irin waɗannan abubuwan. Mu muke mai da kanmu da kanmu baya, amma ba tare da mun ankara ba, ba tare da mun sani ba. Kuma wannan matsalolin suna ta taruwan mana, suna ta taruwan mana fa, sun fa fara kaiwa wuya. Domin wallahi duk waɗannan abubuwan da muka dasa wa kanmu a arewacin Najeriya, wallahi sun fara kaiwa wuya. Time bomb ne, time bomb ne, ya fara kaiwa wuya, ya fara kaiwa wuya. Jahilci mu ne, koma baya mu ne, zaune gari banza mu ne, ƴan ƙwaya mu ne, rashin sanin girman na gaba mu ne, menene mu ne, shirka uwa uba mu ne. Kada wani ya ce maka to ai su arna ne ma suna samun kuɗi. To ai daman su ba su yi alƙawari da Allah ba, su ba su yarda ɗaya ba ne. Kai ne ka zo kana bura-bura, ka ce Allah ɗaya ne kuma ka ce komai Allah ne. Haka wannan ƙarya kake yi. Ka tafi sak, sai Allah ya baka duniyar in ka neme ta, in ya so in ka je lahira kwa haɗu. Su ai sak suke yi, amma mu nan raba ƙafa ake yi. Yanzu zaka samu mutum a garin Kano sai ka rasa wani addini yake yi. Shi ba Buda ba, shi ba Bamaguje ba, shi ba musulmi ba, ka rasa a wani aji zaka aje shi. In yi maka wata katobarar Bamaguje ne, in yi maka wata katobarar ɗan addinin Buda ne, in yi maka wata kalma sai ka ji kuma ta musulmai ce. Yanzu jiya ban san ko kun gani ba, shekaran jiya wani ɗan faira ya fito ya ce duk wanda ya ce Shehu Ibrahim ba Allah ne to jahili ne, in kuma ka ce ba Allah ba ne kafiri ne. To dan Allah ina ake wannan in ba a nan ba? Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.